Kamun da shugaban ƙasa Shehu Shagari ya yi wa Sheikh Zakzaky a 1981 ya kasance kamu mai tsanani, saboda yadda hukuma ta so ta tozarta shi, shi da mutane ukun da aka kama su tare, wato Malam Garba Shehu da Malam Bello Haruna da Malam Balarabe Sale. Baya ga barinsu cikin mawuyacin hali da rashin kulawa, har haɗa su da mahaukaci an yi a wajen da aka soma tsare su a garin Sokoto kafin a rarraba su zuwa jihohi daban-daban.
Malam ba shi kaɗai ma aka kama a lokacin ba. Akwai wasu daga cikin 'yan uwa, kamar ina tsammanin akwai Shehu Garba Gusau, wanda Allah ta'ala ya masa rasuwa kamar 'yan shekaru, kuma ya kasance shi ma yana daga cikin jigajigai na 'yan uwa almajiran malam wanda aka yi tafiya tare da su har zuwa lokacin da ya rasu ya koma ga Allah, wanda shi ma ya zama a kurkukun Sokoto, sannan shi malam ɗin aka kai shi ya zauna a kurkukun Enugu.
A kurkukun Enugu kuwa, wato wajen da aka kai Sheikh Zakzaky bayan an yanke masa hukunci a Sokoto, an ci gaba da musguna masa ta hanyar hana shi duk wasu abubuwa da ɗan adam ke buƙata a rayuwarsa ta yau da kullum. Hatta sabulun wanka da man shafawa duk an hana mishi su, sai da ta kai ga fatar shi na tsagewa saboda bushewar da ta yi. Amma kuma duk da haka Sheikh Zakzaky bai sallama musu ba akan abin da suke so na ganin ya daina yin kira a komo ma addinin Allah. Dakewarsa da jajircewarsa sun ƙara wa 'yan gomomin mabiyansa na wancan lokaci ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gudanar da abin da ya bar su a kai duk da matsin lamba da barazana da gwamnatin Shagari ta riƙa yi musu a wancan lokaci.
Eh, lokacin da su malam suke tsare a nan jami'a, lokacin nan alhamdulillahi an ci gaba da abubuwa bakin gwargwado. A lokacin akwai wani mutum, wani tsohon Hamza Lawai. To lokacin ana nan jami'a wajejen su lokacin nan sun zo SBS, na ganin 1981 82 suka zo SBS. To lokacin kuma shi ya zamanto ya fahimci harka ɗin haka, kuma ya dai yi ƙoƙari lokacin nan da su Muhammad Kudu su da dai 'yan uwa da yawa lokacin nan a nan jami'a an ci gaba da activities. Duk ta'alimomin da ake yi a masallaci an ci gaba da yi, da firhuɗubar da ake yi duk juma'a, ranar juma'a kafin shigowar liman tsakanin 1 zuwa 1:30 an ci gaba da yin firhuɗubobi da lakcoci da duk bayanai irin abubuwan da aka saba na activities na harka an ci gaba da yi.
Duk da matsanancin halin barazana da kunci da 'yan uwa musulmi suka shiga a wannan waƙi'ar, ba su daina gudanar da harkokin da suke gudanarwa ba. Za a iya cewa ma sun ƙara ƙaimi ne wajen ci gaba da isar da saƙon Sheikh Zakzaky ga abokan karatunsu na jami'a, kasantuwar har zuwa lokacin da'awar ba ta riga ta fantsama zuwa cikin gari ba.
Galiban activities na 'yan uwa ta'alimi ne. Ta'alimi ne ake yi da kuma tablik. Akwai abin da muka kira a wancan lokacin mun yi door to door tablik haka. Za a bi ɗakin hostel na mutane haka, ɗaki ɗaki haka inda musulmi suke, sai ya zama an abin nan. Kuma lokacin sallah bayan azahar, bayan sallan asuba da lokacin bayan magariba nan shi ma akan yi tablik haka. To waɗannan hanyoyi su ne kaman abubuwa da aka yi. Sai kuma articles da akan rubuta. Akan rubuta articles kamar ranar Juma'a wanda akan raba wa mutane.
Su gaskiyan magana almajiran malam ɗin su suka burge ni. To sai ni ina tunanin waye wanda zai zama shine malamin su, jagoran su. To lokacin shi malam yana tsare a kurkuku, kuma ainihin ba mu samu damar ganin shi ba, amma muna ganin hotuna da wasu abubuwa da jawabansa duk muna ji. To wannan sai yasa na fara da shauƙi cewa ya kamata in ga malam ɗin ido da ido. Kuma tun lokacin sai na haɗu da su, ya zama muna yin harkoki tare da su. Aƙalla ina so in ji me suke yi, me ya manufansu kafin fitowar malam. Duk lokacin duk in aka zauna za su ce maka dan ba mu da ma wani wa'azi in banda na malam. Idan kaset ne aka sa za ka ji muryar malam ne yana cewa kaza. Don lokacin mafi yawa ta'alimomi ne da su kamar tafsirai da karatun hadisi da tarbiyya. Saboda haka duk malam ɗin ne kuma yake. Saboda haka duk wanda aka sa za ka ji muryar malam ɗin ne. Kuma su ke mana bayanin cewa to shi malam fa haka ne yake.
Ko tafiya kaiwa da komowansa ma, duk inda aka zauna to magana ɗaya ne, maganar addini kawai za a yi. To wannan ya burge mu sosai, ya sa mu shauƙi cewa ya kamata mu ido huɗu da malam.
Duk da wannan namijin ƙoƙari da 'yan uwa suka ci gaba da yi a cikin Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ba su tsaya a iya nan ba, sun ci gaba da zagayawa sauran makarantu suna yin wa'azi, suna isar da saƙon wannan bawan Allah ga sauran ɗalibai 'yan uwansu.
Manyan 'yan uwa a wannan lokacin 1980, 81, 82 suke zuwa su yi mana wa'azi. Ba zan manta ba, wa'inda suke fi tasiri a wannan lokacin, muna da wani shehi, wani a Malam Abubakar Kaura na Moda, wanda su suka fi yawan zuwa Maiduguri a wannan lokacin. Jifa jifa sun je da ba daɗewa suke ba, amma suna mana wa'azi mai tasiri wanda yake ya saba ma ainihin wazuzzuka da muka saba ji a wannan lokacin da muke makaranta. So sai ya zama na cewa mu hankalinmu ya karkata zuwa ga al'amari. Muna sauraron jawabai da dama na mutane daga da yake ƙarƙashin MSS ne, so mutane suna zuwa daga wurare da dama, kuma muna gayyatar mutane, muna jin jawabai da dama, amma dai sai muka fahimci cewa akwai wanda ya fi mana tasiri hakan nan, musamman na wayannan 'yan uwa ɗin. To lokacin da mu ga ne wane ne who is who was who ba, kawai da mu dai wa'azi ne muke ji, kuma muna ɗan amfana da irin wa'azuzzukan su haka. So a wannan lokaci wa'azi da suke shine kuma ga Allah, mutum ya san kansa, ya san menene musulunci, ya san waye Allah dai da sauransu dai haka. Iya abin da ake magana a kai kenan. Da kuma nuna mamu daga baya dai sai muka ga ana zuwa nuna mana cewa muna kan ɓata, muna ga zalunci, ga wasu abubuwa haka. To a nan muka fara.
Hankalin hukuma ya yi matuƙar tashi ganin yadda tasirin Sheikh Zakzaky ya ci gaba da yaɗuwa a tsakanin ɗalibai duk da cewa suna tsare da shi a wancan lokaci. Da suka fahimci cewa yunƙurin murƙushe kiran da ƙarfin tsiya na ƙara fantsama abin ne, sai suka koma suna ƙoƙarin haɗa mutanen gari faɗa da 'yan uwa wajen nuna musu cewa 'yan uwa abokan gabansu ne. A dalilin haka ne suka yi amfani da wasu miyagun mutane wajen tada hargitsi a wajen taron IBC da 'yan uwa suka shirya a garin Bauchi, wanda har ya yi sanadiyyar samun shahidin farko, wato Muhammad Bello, a 1982.
To lokacin haka mun je, an je Bauchi haka, an yi wannan IBC ɗin haka, an shirya za a fito a yi da'awa. To shine fa aka yaɗa maganganu, dama ana cewa wa'yansu sun zo da wani sabon addini kaza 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 kaza, sai aka yaɗa abin da ya fi bazuwa, har ma gidajen rediyo sun yaɗa cewa an je za a ƙwace masallacin Bauchi. Da haka sai mutane suka fito, da mutanen gari da jami'an gwamnati haka. To shine fa aka har ya kai ga dai an samu shahada na shi ɗan uwa Muhammad Bello ne nake ganin sunan shi haka, Muhammad Bello a wannan lokacin haka. Sai ya zamo cewa an abin nan. To kuma nan dai IBC ɗin dai sai ya tashi, ba a kammala shi ba haka. Mutane da yawa sai ya zamo an kokoma, domin an samu yamutsi, jami'an tsaro sun zo sun ta harba tear gas, sun shiga masallacin nan ƙofar fada da takalman su, abu dai ya zamo dai wani iri. Su kuma kafafen yaɗa labarai, musamman rediyo Kaduna, aka yaɗa wani abu daban da makamantansu. Ba manta a nan gida hankali ya tashi haka, sun an ce ai gashi na an kama wasu amma kashe sauransu. Sai daga baya dai ya bayyana mutum ɗaya ne da ya yi shahada a ciki.
Yaɗa labarun ƙarya da na ɓatanci da hukuma ta riƙa yi a wancan lokaci bai yi wani tasirin a zo a gani ba, sakamakon yadda almajiran Sheikh Zakzaky suka ɗau matakin warware abubuwan da ake yaɗawa game da su na ƙarya da ɓatanci.
A lokacin da abin da muke ta ƙoƙari shine na farko mu kusanci mutane, mu nuna musu ba haka ba ne. Kamar malamai mukan ɗan ziyarce su, sai mu ziyarci malamai, to kuma sai mu yi bayani ga shi kaza kaza kaza. To musamman tun da yake sun san Shehu Usman ɗan Fodio, an san tarihi, to wannan sai ka ga abin yana ba su mamaki, kuma suna ganin a shekarunmu ya aka yi haka muka samu wannan abin nan. To waɗansu malaman za su ce lalle haka ne, waɗansu malaman za su ce haka ne amma akwai haɗari, ba ku ne za ku yi wannan Wannan al'amarin ba haka. Su kuma kamar mutane matasa 'yan uwanmu a gari, galiban mukan ɗauki hanyar ziyartar mutum. Wani lokaci mukan shirya kamar ɗan walima ko liyafa haka a gida, sai mu kira sa'o'inmu haka, a zo an yi walima haka ko an ɗan sha abin sha da minerals haka ko da ɗan cincin haka, sai ya zamo cewa an gabatar da nasiha akan manufan zuwan mutum ɗan adam da kuma wajibi da ya ɗora akan mu na musulmi. A nuna addinin musulunci ba kawai ya taƙaitu ga sallah ba ne da makamantansu. To wannan abubuwa ɗin ta wannan hanya ne ya zamo cewa da yawa wanda muke tare da su, waɗansu Allah ta'ala ya shiryatar da su suka fahimta, waɗansu kuma dai suna kallon mu dai sun yarda da abin da muke, amma su ba za su iya ba.
Olusegun Obasanjo ya baiwa Shagari ragamar gudanar da mulkin ƙasar Najeriya a 1979 ne da sa ran kawo sauƙi akan taɓarɓarewar tattalin arziki da ya buwayi ƙasar. A maimakon a samu sauƙi, sai ya zama abubuwa sun ci gaba da taɓarɓarewa tun farkon hawan mulkinsa.
Indiscipline, corruption, squandermania.
A ranar 31 ga watan Disamban 1983 ne sojoji suka sake karɓar mulkin ƙasar Najeriya daga hannun farar hula ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammadu Buhari. Buhari ya yi wa Shehu Shagari juyin mulki ne da sunan kawo ƙarshen rayuwar ƙunci da ya jefa mutane a ciki. Sai ya zama yana ɗarewa madafun iko ya soma yin sauye-sauye a tsarin gudanar da sha'anin mulkin ƙasar. Ba a jima da hawansa mulki ba, a 15 ga watan Mayun 1984 gwamnatinsa ta saki Sheikh Zakzaky daga tsarewar da Shagari ya yi masa a kurkukun Enugu. Ya dawo cikin almajiransa.
To lokacin da malam ya fito, alhamdulillah, sai ya zama ya ƙosar mana da wani kishi na farko. Cewa to ga malam ɗin yadda muka san shi muna ganin shi a hoto kuma gashi. Da muryar shi da muka saba ji gashi. To fa shikenan sai ya zama na buƙata ta biya. To kaga wanda ke da kishi kuma ya samu abin da zai ƙosar masa da kishi, kaga a lokacin kenan babu wani tunanin abin da zai raba ka da shi. Dare da rana tunaninka kawai ina za ka samu malam ɗin.
Akwai wani ya rasu, wani wanda shi ɗan Zaria City ne. Sai ina labarin malam, sai ce aiko shi ya san har gidansu. Sai na ce to ko zai yi wa kai mu mu je, aka ce ai an sako malam. An ce to shi kenan za mu je. Muka je lokacin nan muka shiga mota muka je Kwarbai muka gaida su malam a lokacin nan haka, hitowarsu daga kurkukun Enugu, wanda kusan dai ni dai kusan shine dai a haɗuwa ta ƙashi zan ce gab da gab dai haka wanda muka zauna dai aka gaisa da su malam haka.
Tunda malam ya fito a waƙi'an na fitowar shi Enugu, da ya zo ya ga 'yan uwa yadda ake ba wani ci gaba, wato ma'ana jawabin da ya yi na tausaya ma 'yan uwa ne, yake cewa kada 'yan uwa su ga cewa har yanzu jama'a, wato ma'ana jama'a ba su shigo cikin wannan abin da muke ba. A lokacin da ya shaja 'yan uwa cewa ya ba da kisa ta annabawan Allah ta'ala, cewa wani annabi zai zo ya yi da'awa, zai zo har ya gama, wanda suka bi shi kalilan ne, wani ya samu mutane masu yawa, ya ce kai akwai ma manzon da ya zo baki ɗaya ba wanda ya bi shi, har ya gama da'awar tasa ba wanda ya imani da shi. Ya ce to ko da ma a ce baki ɗaya wannan da'awa za mu ci gaba tafiya a haka ba wanda ya amsa da'awan cikin jama'a, ya ce alhamdulillah buƙata ta biya, saboda akalla dai mu mun zo mun yi hayat daidai yadda muke tunanin Allah ta'ala bisa lutufinsa yake buƙata ɗan adam ya kasance a bayan ƙasa.
Fitowar malam ba daɗewa sai maganar kamar aurensa ya taso. To a lokacin na san akwai wani abu kamar ko Kudus dai ne wanda aka yi a cikin ABU, tun da lokacin dama duk mafi yawan abubuwan da ake yi a jami'a ne, bai fito waje ba. Don duk abubuwan da ake na shirye-shiryen aikace-aikace na munasabobi to a cikin jami'a ne. To ina tsammanin muna Convocation Square aka riƙa raba kati na cewa to malam zai aure lokaci kaza. To sai muka fara tunanin lalle za mu samu cibiya ta farko inda zai zama nan ne gidan da za mu rinka zuwa kuma. To kuma ile bayan malam da ya aure din haka muka kasance.
Duk bayan azahar ana nan a gidan malam a falonsa, a nan ake komai, nan za a yi karatuttuka, in ma wani abu za a yi a yi, dan hira da ake yi a yi a nan. Malam ya fito ya tarbe mu, sannan kuma a yi karatuttukan da za a yi, kuma a yi bayanai wanda kullum ya zama mana wazifa. In dai mutum ya gama abin da zai yi ƙarfe 1, to zai ma je ya jira ne kafin fitowar malam. Kuma malam duk abin da ya wuce kamar azahar zuwa ƙarfe 3, 4 ya fito. To kuma daga nan har sai lokacin magariba, sannan ya magariba da isha. Haka nan malam ya kasance tun yana gidansu kafin ya koma gidan da ya zauna na haya a can Kwarbai.
Baya ga jawabin ƙarfafawa da yi ma almajiransa bayan fitowarsa daga kurkukun Enugu, Sheikh Zakzaki bai gajiya ba wajen ci gaba da gudanar da duk abubuwan da suke gudanarwa kafin wannan kamun.
Kaga in sun zo, tun da dama ai akan basu nan ne ake yi, sai ya zamanto malam ya ci gaba da karatuttukan da ya saba yi na Litinin da Laraba. Litinin ana yin, ina ganin ran nan ne ana ake karanta littattafan hadis Jundullah, sai kuma Laraba ana yin tafsiri, sai kuma Juma'a wanda zai zo a yi fure huɗuba a lokacin na haka. To kuma akwai tafsiri da akan yi lokacin Ramadan a wani masallaci na Ramat, can cikin wani masallaci ne nan can cikin jami'a, inda mafi yawa lokacin da za a ga ɗalibai sabbin zuwa nan an fi tattaruwa nan wajen haka. To wannan masallacin nan su malam sukan zo duk wata Ramadan a yi tafsiri, kuma a yi sallar tarawih, a yi abin nan tarawih haka lokacin nan gaba ɗaya. Nan kusan lokacin ake kusan duk watan haka ake yin, ba 'yan kwanakin ƙarshe ba an shiga abin nan itikafi. To kusan dai an ci gaba da activities ɗin, kuma lokacin da malam ya fito sai ya zamanto an ci gaba kamar yadda aka saba yi, kuma aka shirya lakcoci daga lokaci zuwa lokaci, ko a masallacin jami'a ko a wani daga cikin lecture theaters ɗin da ke ciki, sai a ba da maudu'i a gayyato malam ya zo su yi jawabi, ko kuma MSS a shirya wasu lakcoci. Za ka ga sau da yawa sai a shirya lecture, sai ka ga wani malami ko bai samu zuwa ba, to shi malam kamar stand by ne kowane lokaci.
Ko kaɗan tsare Sheikh Zakzaki da aka yi na tsawon shekaru 3 bai sa ya sauya salon da'awarsa ba. Za ma iya cewa ya ƙara ƙaimi ne wajen bayyana bara'arsa ga tsarin da Bature ya kafa a ƙasar, wanda ke baiwa miyagun shugabanni damar sace dukiyar ƙasa da tauye haƙƙoƙin talakawa.
Sau da yawa masu kiraye-kiraye suna yarda da cewa inda yake suna kira ne akan musulunci, amma duk da haka sun yarda da tsarin da ake tafiyarwa wanda yake saɓanin na Allah a wannan ƙasa, kuma sun yarda masu tafiyar da wannan tsarin shugabanni. Saboda haka su ma masu tafiyar da tsarin su ma sun aminta da su a matsayin malamai masu wa'azi, sun aminta kuma da jama'an da ke bin su a matsayin masu addini ingantacce su yi. To a nan muka sha bambam. Na farko, mu ba mu yarda da tsarin da ya saba mana Allah ba. Kuma duk wanda yake tafiyar da shi, ko sarkin gargajiya ne, ko ciyaman ɗin local government, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ko kuma baturen da ya zo ya kafa musu tsarin da suke bi, ba mu yarda shi shugaba ne ba. A wurin mu shi azzalumi ne mabiyin shaiɗan. Kuma kamar yadda muka kangare ma tsarin da ya saba mana Allah, haka muka kangare ma kowane azzalumi. To wannan kenan. Saboda haka in ma kai ƙarƙashin sarkin gargajiya kake, ko ƙarƙashin gwamna mai sa kaki, ko ƙarƙashin fir'aunan Iko, don ka sani hanyar ka daban, tamu kuma daban. Sai kenan, ba tawaye kawai muka yi ba. Baya ga tawaye, muna da nufin duk wani tsari na Allah, duk wani tsari ke da ya saba mana Allah, wannan da muka kangare ma, Muna da nufin rugurguza shi. A makwafinsa muna da nufin tabbatar da tsarin Allah. Kuma duk wani fir'auna da ke jagorancin tsarin da ya saba mana Allah, ba kawai ta waye muka yi masa ba, mun ce masa kule. In yana da buƙata ya ce kyas. Nufinmu shi ne mu buga kokawa, kuma tun kafin ma a yi nisa muna ba shi tabbacin cewa za mu kashe shi. Wannan shi bambanta da'awanmu da na saura.
Sakamakon irin jawaban nan da Sheikh Zakzaki ya ci gaba da yi, bayan kaman wata 6 da sakinsa daga kamun da Shagari ya masa, sai Janar Muhammadu Buhari ya sake kama shi ya tsare a ƙarshen 1984, wato watanni kaɗan bayan ya auri Malama Zina.
Akwai kamun da aka yi ma malam ɗin yana gidansu na gado. Kuma su jami'an tsaro a lokacin sun ma zo ne a daidai lokacin da suka san babu wanda ke ziyartarsa, shi shi kaɗai. Wato a lokacin nan za su iya yin abin da suka yi kila kafin ma wani ya farga. In ban da iyalin shi da waɗanda suke kusa a lokacin, babu wanda ya san ma abin da ya faru. Amma shi malam ya san abin da suke nufi. Lokacin ma da suka zo suka yi sallama da malam, aka kira shi, ya san kawai arrest kama shi za a yi. Saboda haka lokacin har ya sanar da ita malama, kuma kawai dai ya san cewa me zai faru.
Kamun da Janar Muhammadu Buhari ya yi wa Sheikh Zakzaki a ƙarshen 1984 ya zo da wani salo na yaudara, saboda yadda suka shirya kama shi su tafi da shi a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Amma sai suka yi rashin sa'a, Sheikh Zakzaki ya riga ya fahimci ƙullin nasu. Da suka yi yunƙurin tafiya da shi da ƙarfin tsiya, sai ya sanar da iyalinsa. Ita kuwa ta ce lallai sai dai a tafi da su tare. Duk da ba haka suka tsara ba, dole ta sa suka tafi da shi tare da iyalinsa Malama Zina zuwa ofishin jami'an tsaron ƙasa da ke jihar Kaduna, wato Nigerian Security Organization, suka kwana a can. Da gari ya waye suka wuce da Sheikh Zakzaki zuwa Legas, ita kuma Malama Zina ta dawo gida bayan sun tabbatar mata da cewa ba zai yiwu ta bi su zuwa can ba, saboda tikitin jirgin mutum ɗaya suka saya. Bayan watanni 3 suna tsare da Sheikh Zakzaki a wajen da ake amsa tambayoyi, wato Interrogation Center da ke Lagos, sai suka wuce da shi kai tsaye zuwa Kirikiri suka ci gaba da tsare shi a can. Ita kuwa Malama Zina da ta dawo gida ba ta zauna ba, ta harhaɗa wasu kayayyaki da take tunanin Sheikh Zakzaki zai buƙata. Ta yi maza ta koma Legas da nufin kai masa ziyara da ba shi kayayyakin da ta ɗibo sakamakon yadda suka tafi da shi ba tare da wani shiri ba. Abin takaici, saboda irin zalunci da danniya na mulkin Janar Muhammadu Buhari a wancan lokaci ya sanya jami'an tsaro suka hana Malama Zina ganin Sheikh Zakzaki. Suka yi ta wahalar da ita suna tura ta wurare daban-daban da sunan su ma ba su san a ina ne ake tsare da mijin nata ba. Da ta fahimci ba su da niyyar nuna mata wajen da suke tsare da shi, sai ta haƙura ta dawo gida Zaria. Bayan wani lokaci ta sake shiryawa ta koma, hakanan ta yi ta zuwa Legas har ta yi nasarar samun ganinsa.
Bayan an fito waƙen Shagari, a wannan lokacin ne ya auri Malama Zina. To lalle an zauna a gida, kuma har ma aka sami waƙen wannan wanda yake mulki yanzu a lokacin shi ya kama malam. Yana soja, yana mulkin soja da ya yi wanda bai wuce shekara 2 ba, bai magaba kai shekara 2 ba. To ya kama malam yana tsare aka haifi Muhammad, wanda duk a nan muna gida ne na gado dolotin.
Sheikh Zakzaki ya fuskanci tsananin takura da rashin kulawa a kamun da Janar Muhammadu Buhari ya masa a lokacin mulkin soja. Domin kuwa ɗakin da aka saka shi a Kirikiri ba a iya bambance tsakanin dare da rana. Wannan ya sa Sheikh Zakzaki ya riƙa kintatar lokutan sallah yana yi ba tare da ya san haƙiƙanin tsayuwarsu ba.
A wasu ranakun ya kasance yana amfani da lokutan da aka kawo masa karin kumallo wajen tantance lokacin da ya yi sallar asuba. Duk da wannan matsi da takura da hatsarin rasa rai da Janar Muhammadu Buhari ya jefa Sheikh Zakzaky, bai sallama masa ba. Haka dai suka ci gaba da tsare shi har zuwa lokacin da Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya hamɓarar da mulkin Janar Muhammadu Buhari a ranar 27 ga watan Agustan 1985 saboda munin yadda shi Buharin ya kasance yana gudanar da mulki a wancan lokaci.
A visible improvement in the standard of living of our people will not come overnight, of course.
Kwanaki kaɗan da hawan Janar Ibrahim Badamasi Babangida mulki ya saki duk waɗanda Janar Muhammadu Buhari ya kama, ciki har da Sheikh Zakzaky. Sheikh Zakzaky ya dawo cikin iyalinsa yana mai farin cikin haɗuwa da ɗansa na farko, Muhammad, wanda aka haifa masa a yayin da Janar Muhammadu Buhari ke tsare da shi a Kirikiri. Daga nan aka ci gaba da gudanar da abubuwa kamar yadda aka saba kafin wannan kamu.
Kawai da mai waƙa ce to wannan irin addini ne tun da ba san addini ba ne sai yanzu. Ko baka taɓa jin addini irin wannan ba, ashe addini bai ce ma shugabanni da'a ba. A ce ba a ce wa iyo la wa iyo rasulu ulul amri minkum ba. A ce ba a ce bin gaba bin na gaba bin Allah ba. A ce ashe ba a ce a girmama iyaye ba. Ashe ba a ce ko wato ko kawai naku ba ku biyayya ne. Sai mu ce maka haɓa wa mala. Wanda ya ce abi Allah ya zance ya gama zance. Allah ne ya ce a yi shugabanni biyayya. To in aka sami shugaba ya ce kada a bi Allah, anya ko Allah ya ce a bi shi? To shugabannin da Allah ya ce a bi ba waɗannan fir'aunonin ne ɗawagetai ba. Shugabannin da Allah ya ce a bi su ne masu cewa a bi Allah a bi manzon. Kuma bin na gaba da aka ce ana nufin in ya bi na Allah ne, ba da nisa ba. Wanda duk ya karanta Ahalari ne ga farkon abubuwan da ya wajaba ga mukallafi yana faɗin cewa ba ɗa'a ga abokin halitta a saba ma mahalicci. Wato ba za ka ɗauki wani wanda yake da kai da shi Allah ne ya halicce ku ku taru ku saba ma wanda ya halicce ku ba.
Muna jin wa'azi ne irin na gwagwarmaya, yadda dai siffan gwagwarmaya yake. To kuma sai mu ji shi daga nan, mu ji shi daga nan, sai kuma wata muka ce to kuma ga uwa uwa ga kuma inda abun yake, asalin abun yake. Sai kuma muka je abun kuma ma ya ma fi ƙarfi a nan inda shi malam ɗin yake, muka ce to ai kuma shi ne, kuma aka ce ai shi ne majagoran al'amarin. To kuma sai muka ga zahiri. So kaga dole ne ya zama na cewa mutum ya karkata ga don ya wa'azinsa ma ya fita daban, ya sha bamban ga abinda kake nema din, sai kuma ga kuma tarinsa a inda yake. So wannan sanya cewa muka ga a ashe nan abun al'amarin yake.